Wasu 'yan siyasa sun je yawon kamfen a wata unguwa, aka rufe su da duka. Na ce lallai kuwa talakawan Najeriya, ko in ce talakawan Arewa, sun fara ji a jikinsu. Wai da Allah, wa zai gaya min a ina wannan abin ya faru? Domin wasu sun ce wannan abin ƙarya ne, wasu kuma sun ce AI ne, wasu sun ce ba AI bane ba. Ku rubuta min a ƙasan comment. Ga mai buƙatar jarin ₦800,000 har zuwa ₦2 miliyan, wallahi ga dama ta zo. Mutane da dama, wani ya daɗe yana aiki amma ya bai taɓa tara ₦2 miliyan ba tunda Allah ya halicce shi, da sunan aiki ya tara ta a dunkule ya ga miliyan 2. To wallahi ga dama da zaka samu ₦2 miliyan ba tare da ka sa ko sisi ba, ko sile 5 ba za ka sa ba. Me ake bukata kai? Ba wani abu bane ba. Na farko, application ne daga kasar Korea, wani sabon project mai suna Berry Chat Network. Kamar yadda ka ga WhatsApp ana yin tura sako, kai voice note, ka tura bidiyo, ka tura hotuna, kai editing, so shi ma haka ne, kuma ana yin mining, kuma ana tara coins. To wannan coins ɗin da zaka tara, za a yi launching ɗin shi a December. Idan ka tara, zan nuna mai da zaka mai da shi zuwa dala, daga dala kuma ka mai da shi zuwa naira. So idan kana bukata, ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, amma ka tabbatar da kayi sharing din wannan bidiyon. Sannan Interlink, kamar yadda na gaya muku, Interlink alkhairi ne. Duk wanda ya sai na mining na Interlink, wallahi kokari ya ƙara dagewa ya tara shi. Sannan June, watan June za a yi KYC na shi Berry, watan gobe kenan, 2026. Za a yi launching a 2026 December. So ga yadda ake buɗe Berry Chat Network, amma ka tabbatar da kayi sharing. Mu je zuwa akalla.